Abin da akan yi wani lokaci wani lokaci, amma ba wai routine bane irin kullum sai an ɗaura tukunya sau biyu ko sau uku. Babu shi, an daina. Ya ake rayuwa? Allahu a'lam. Abin da ya samu a sa a baki, ko menene ko menene, kawai in ya samu a saka a baki. Yanda al'umma take rayuwa kenan yanzu. Abin akwai tashin hankali, amma dai abin da duka kun sani ne, duka mun sani, ba wai ɓoyayyen abu bane. Shi yasa wato nake ganin ƙarfin halin wanda zai ɗauki ɗa kuma a wannan yanayin ya tura shi wani gari bara. Yana da ƙarfin hali. Idan yanzu masu gidan ma yanzu gidajen da ake girki a ce sau biyu a rana, kullum sai an ɗaura tukunya sau biyu a rana, wallahi gidan masu hali ne. Duk inda ake abinci, kaga abinci darura ce, amma duk inda ake abinci, karka bincika yaya kalansa. Za a ɗaura abinci sau biyu a rana, kowa za a zuba mashi ya ci, to wallahi masu hali ne a halin da muke ciki yanzu. Dan abin da ake bukata a haka ba ƙaramin abu bane. Allah ya gyara mana. Ko da yake ba in ina irin wannan magana, ina so mu gane ba wai ba muna cewa wane ne yayi laifi haka ya faru. Ni kullum ina faɗi, wato tun shekara 10 da suka wuce, masana tattalin arziki duk sun faɗi cewa za a shiga wannan yanayi, fiye da 10, cewa inda aka nufa ga inda za a je, amma mu ba mu zaci abin da gaske zai faru ba. Saboda haka duka waɗannan shugabannin sun ba da gudunmuwa cikin faruwan inda muke cikin yanzu, da duka ma'aikatan fa, da duka 'yan siyasan, sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya tsirar. Kowa ya ba da gudunmuwa cikin aka sami kai da kuma policies ƙazamai da aka dinga yi suka jefa mu cikin wannan halin da muke cikin yanzu. Hali ne da kowane ne ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, haka wannan halin za a shiga, sai dai kila wani ya fi wani dabaran ƙoƙarin fitar da al'umma da sauri. Wane ne wanda zai iya nan kuma ni ban sani ba, amma dai kawai wannan shine. Don haka gaskiya muna cikin yanayi mai wahala. Shi yasa muke ganin cewan inda muke ba da laifi shine idan muka ga har yanzu ana rayuwa yanda aka saba, har yanzu ba a daina rayuwa ta alfasha, me ba alfasha ba, fasha, facaka, facaka. Hausa ta kalmomin suna ɓacewa. Har yanzu ba a daina rayuwa ta facaka ba ko? To wannan shine yake tsorata mu. Ya kamata a ce wato an canza, kamar misali matsalan abinci yanzu wannan aka ce wai za a me sunan abin, za a ɗauke wannan a duty ɗin nan na import duty. Mutane suka yi cawa gwamnati cewa kar a yi, zai haifar da matsaloli kaza da sauransu. Wato abin da yasa suna comfort zone ɗinsu, hankalinsu kwance yake, da su da 'ya'yansu da matansu da wanda suke gani, su ba su san food crisis ba. A zatona sun san shi a takarda ne kawai, ko sun manta da shi, in sun taɓa sani da sun manta da shi. Amma mutumin da bai da abinci, ni ina yawan faɗin wannan, shi fa idan aka ji yunwa, to farkon abin da zaka toshe wa mutum duk wani falsafa da wani tunani da wani policy da wani menene, ba shi abinci ya ci tukuna. Idan ya ci abinci ya ƙoshi, sai a ci gaba da policies. Amma ana cikin yunwa, ba kowa ne fa zai iya matsa cikin sai ya mutu ba. Wani wallahi makami zai ɗauka, wani makami zai ɗauka ya kwata da ƙarfi, wani zai haƙuri. Shi yasa nake yawan faɗi da wai ake cewa matsalan bara, matsalan bara, matsalan bara. Ina yawan faɗi, bara ba ita ce matsalar ba. Matsalan azzaluman da suka danna abin da ya kamata mabaracin ya ci kafin ya bara ne. Su ne matsala, ba barin ne matsala ba. Mu gode wa Allah bara suke yi. Baka ga bandits ba, da su ba su zaɓi baran ba, sai suka koma kama ku da ƙarfi, suna ƙwatan kuɗin da ƙarfi. Ko ba mu gani ba da suka ƙi zaɓen baran? Saboda haka wallahi mu yi hankali, mu taimaki masu rauni a cikinmu da gwargwadon abin da za mu iya, mu dakatar da rayuwa ta facaka, mu taƙaita rayuwarmu, mu bitan tsarin rayuwarmu, saboda halin da ake ciki mai haɗari ne. Halin da ake ciki mai haɗari ne. Idan mutane suka ɓalle.
Allah kar ya sa ya faru. To ba wanda zai ji daɗi, ba wanda ba zai shafa ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Shi yasa wato.